Zainab, kun me kina kira na cikin dare? Bai ki san mijina na nan ba?
Ki haƙuri, ki haƙuri Amina, wallahi duk na shiga damuwa ne, shi yasa nake kiran ki war haka.
A gaskiya ba na so haka, ki daina mun haka.
Yare? Na ji kamar kina magana ne.
Babu wallahi, haka ba ni tsoro.
Okay.
Ba magana nake yi ba. Wanke hannuna kawai ne.
Nas, kamar yadda kika kwatanta mana kamannin wannan mutumin da kika ce kin gani. Yanzu idan kika gan shi ido da ido, za ki iya gane shi?
Eh yallaɓai, ina ganin zan iya gane shi.
Kin tabbatar? Shikenan, kya iya tafiya. Malam Salisu. Wato wannan kes ɗin naka ya fara bani sha'awa kuma yana burge ni sosai sosai. Dan na farko, ƙaninka an masa mugun duka a ka wanda ya kusan halaka shi. Bayan kai kuma kana Lagos kana harkokin business ɗinka. Sannan kuma jiya aka so a kaɗe ka a mota by hit and runs, wato wanda suke kaɗa mutane su gudu. Allah ya kiyaye. Sannan kuma dai duk dai a wannan ranar, a wannan lokacin aka sake samun wani ya shigo ya yi ƙoƙarin ya kashe ɗan uwanka a cikin nan asibiti. Salisu, waye ke son kashe wannan ɗan uwan naka?
Inspector, wannan wace irin tambaya ce? Ya za ka min wannan tambayar? In na san waɗanda suke neman ran ɗan uwana, ni da kaina zan yi ƙoƙarin ganin cewa an kamo su, an gurfanar da su a gaban shari'a. Wannan wace irin tambaya ce?
To, haka ne. Amma ba zan ci gaba da ɓata muku lokaci ba, ya kamata ku ci. Amma abin da nake so ka gane, Salisu, ya kamata ka yi addu'a. Kar Allah ya sa kes ɗin nan alamu su ƙara nuna ka. Kai ne Allah.
Ya Salisu. Yaushe ka dawo daga Lagos?
Me ka ce?
Kar ka ce da shi komai.
Bashi samu hutu tukun. Ƙyale shi tukun, ka san har yanzu yana buƙatar ya dinga samun hutu kaɗan. Ko? Sannan shi kuma Ali yana da buƙatar ya samun hutu zuwa wani ɗan lokaci. Bayan wannan kuma ina so za mu canja masa ɗaki saboda ka ga abin da ya faru. Yana ƙoƙarin ya halaka shi duk yana cikin fargaba. Sannan kuma ina so a shigar da jami'an tsaro cikin al'amarin domin su yi bincike su gano su waye suke ƙoƙarin aikata wannan abu.
Likita, maganar jami'an tsaro na riga na yi maganar su. Na yi musu kwatancen motocin, amma gaskiya lambar motar ne na kasa ganewa. Abin da zan iya tuna shi ne akwai 5 da 9 a farkon lambar saboda lambar wayata da haka da ya fara. To amma ni abin da ke ɗaure min kai shi ne me zai sa wani ya riƙa yunƙuri kuma tunanin kashe min gani.
Gaskiya wannan shi ne abin mamaki.
Yes. Ah, yallaɓai. Sannu ku da zuwa.
Ka gane mu ko?
Yallaɓai, na gane.
Eh, yawa. Kuma motar mu ce ta mutu a nan bakin hanya.
To.
Shine muke so da Allah za a jawo mana, za a duba mana ita.
To, yallaɓai, nan kusa ne?
Eh, nan bakin babban titi.
Ɗebo kayan aikin
Ta can.
Wani ɗebo kayan ko?
Eh, to.
Yawwa. Arrest this man! Arrest him! Arrest him!
Ina kika shiga ne tuntuni ina kira ba ki ɗaga ba? In fact ba lokaci. Ina Ali yake? An kashe shi?
Kisa? Da wa nake magana ne?
Ya? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amina!
Na'am mai gida.
Yes? Lafiya?
Yawa, sunana Inspector Anwar. Mun zo ne daga police headquarter. Akwai kwatance da aka yi mana, akwai wata mata Amina a nan gidan.
Amina?
Eh, ita muke son gani a headquarter.
Nan ne gidanta. Matata ce.
Ya kai, wannan ce?
Wannan ce, ita ta sa ni halakar da shi.
Ita ce? Wannan matar taka muna zargin ta da haɗa baki da kashe wani, ita da wannan. Saboda haka muna buƙatar ganin ta a yau.
Za Amina, ki har kina da tunanin da za a ce har a haɗa baki da ke a kashe mutum a matsayin kina matata? Amina. To wani haƙuri zan yi? Wallahi ba zan iya zama da matar da za a haɗa baki da ta har a kisa. Ba zai yi ba. To wani haƙuri?
Ya haƙuri, malam.
Me kuka zo tafiya ba ku zo tafiya da ita ba?
A kofur. Ba ta
Ya, mu je.
Malam, ya haƙuri.
Mu je. Mu je kai ma. Mu je, mu je, mu je. Mu je mana.
Mu je, mu je, mu
je. Mu je mana.
Ni ne. Ali ba? Eh. Ban mutu ba. Ina nan, Allah ya ina nan da raina.
Lafiya, me yake faruwa ne? Lafiya? Ku gaya mun me yake faruwa? Ku yi magana ma kun mun shiru.
Lafiya? Me yake faruwa?
Umma, ni ma ban sani ba, kin ga ta zo ta durƙusa gaban shi. Suna wata irin magana da ban gane kanta ba. Ya ba ta durƙusa gaban sa. Ban san me ya faru ba.
Ali? Lafiya?
Umma, wannan ta so ta ga bayana. Ta so ta ga ƙarshen rayuwata a duniya.
Ah, Ali? Har ka gama cin abincin ne?
Gaskiya yau ina miki albishir da abincin gidanki.
Allah?
Ai ba magana. Abinci dai daɗi. Ni zan je in kwanta.
Ali? Me zai hana ka zo ka taya ni hira an jima kaɗan a ɗaki?
Anti? Kin san ayyukan kamfani yanzu duk da nake kulawa da su. To akwai ayyuka da yawa da na bari. Don gobe ina so zan yi tashin sassafe ma in je in kammala. To shi yasa nake da buƙatar na je na kwanta da wuri.
Haba. To ai duk wannan ba matsala ba ne. Kawai sai ka tashi daga ɗaki na da safen ka tafi aiki. Kwarai kuwa.
Kai.
Ina ganin bai dace in je ɗakin kin kwana ba. Kar ki manta, ba ni ne Salisu mijinki ba, ni ƙaninsa ne. Ina ga ko a shari'ance ai bai dace ina ƙanin mijinki in je in kwana ɗakin ki ba ko?
Haba Ali, na san da duka wannan, amma ɗan uwanka baya nan ne ai, kawai ka zo ka taya ni ɗeba kewa. Ba wani abu bane.
A'a anti. A'a. Yi haƙuri. Zan je. Wannan wani irin abu ne? Me kike nufi ne? Me kike so ki nuna a nan? Na gaya miki cewa ni ƙanin mijinki ba a yi wani dalili da zai sa in je ɗakin kin kwanta. In zo zan nan ki sha gabana, in na zo zan nan ki sha gabana. To ba na son irin wannan. Idan wani abu ne a kanki, dan wannan magana ba ta kama da ta mai hankali ba. Idan wani abu ne a kanki, to da Allah ba na so ni ki so ki nuna mishi.
Ba ka daina da irin wannan.
Wallahi kin ci darajar ke matar yayana ce. Yau da na sauke miki abin da yake kanki.
Mali ne za ka yi?
Ƙwarai kuwa, ai zancen banza ne zancen wofi. Da na nuna miki irin tawa bajintar da zan sarrafa ki tun kafin shi ya samu labari. Ina maza ki ban waje da wuce. Wannan ai zancen banza ne zancen wofi.
Ali, duk abin da nake so shine fa za ka yi.
To baki isa ba. Na ce baki isa ba. Ganiya zaki da ni. Kina ga yadda zaki da ni? Wallahi tallahi ke me kike tunani idan yaya ya ji wannan abin da yake so da shi? Me zai faru? Wannan ai cin amana ne ma. Kin ɗauke ni maci amana? Wana uwa ɗaya uba ɗaya? In ci amanarsa? Ƙarya kike wallahi. Ta so ta ga ƙarshen rayuwata a duniya saboda ban ba ta haɗin kai ba.
Ba hakan magana. A zahirin gaske ba haka maganar ke. Ta gaji da ganinka cikin gidan ne. Shi yasa wata ƙawarta ta kawo maka da asiri da sa maka abinci saboda ta samu ta juya ka yadda take so. Kuma daga nan da ya maka sharrin fyaɗe. Amma sai na zo na canza abincin saboda na ga lokacin da ake bata. Ban so maganar nan ta fito daga bakina ba bayan da na iya.
Muje, muje. Sorry, muje.
Ɗana. A da Allah ka dai yi haƙuri saboda ka ga yadda muka shigo gidan naka. A daman da Allah mun taho kamar yadda ka ba da wancan rahoto na wancan lokacin. Shine muka taho da wannan mai laifin dan muna so ta nuna mana wata mai laifi a nan gidan naka.
Laifi a gidana kuwa?
Eh, ƙwarai kuwa. Ke, nuna ta wace ce a cikin su.
Wace ce bari magana?
Inna lillahi.
Malam Salisu, wato wannan ita da wannan sun haɗa baki don su halaka ɗan uwanka wannan. Ka ga abin da yake faruwa.
Haba Zainab. A matsayinki na matata menene ba miki ba nan ba?
Wani halacci da miji ya kamata yi wa mata sana miki. Akwai wani laifi da na miki ne? Za ki saka min haka?
Ka yi haƙuri mijina. Wallahi sharrin shaiɗan ne.
Na ji sharrin shi. Na ji sharri ne shi. Amma gaskiya ni ba zan iya zama da irin wannan cin amana. Saboda ki na sake ki sake. Tai. In ya so ki je can ku ƙara zargi da shedan da.
Officer, samar ita.
Tashi mana, tashi mu tafi. Tashi mana! Tashi mana! Kina da hukuma ne, mu tafi. Mu je, mu je, mu je, mu je. Mu tafi sai mu je, mu je, mu je. Mu je mana!
Ina za ki ke kuma?
Ina za ki?
Saki, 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 saki. Saki da Allah.
Anti Zainab ba ta cikin gidan. Ban ga dalilin da zai sa na zauna. Ku yi haƙuri.
A'a, kar ki ce haka. Umma, a zahirin gaskiya da ba akwai abin da ban sanar da ke ba. Yaran nan fa da ba su saka juna.
A'a. To ai in komawan ne ma gida, in dai har zaki kina son, ai ni ya kamata in ɗauke ki da kaina in mai da ke. Amma ita da ta janyo wa kanta, ai shikenan, duk wanda ya ji abu kanta zai ƙare.
Saboda haka ina ganin kawai mu koma ciki, in ya so ke je ki samu magabatanta a san yadda za a yi a magana da ita tsakanin.
Shine, koma mu je. Iye,